الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الرخصة في رمي الجمار، أليس كذلك؟ Babin da ya zo na sassauci a cikin jifa. Akwai waɗanda aka yi uzuri, aka ba su aka ba su, aka karɓi hanzarinsu, aka kiba masu lokaci, ko aka ba su dama su yi jifa lokacin da ba a jifa, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya yi. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن أبيه أن أبا البداح ابن عاصم بن عدي أخبره عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يجي من الله صلى الله عليه وسلم أرخص لرعاء الإبل في البيتوتة خارجين عن منى. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ma makiyaya masu kiwon rakuma izini su kwana wajen Mina, ba lalle su kwana cikin Mina ba, su an ba su izini za su iya kwana inda suke kiwo. To yaya al'amari su zai kasance? Yarmuna yawman nahari, ranar sallah za su yi jifa, thumma yarmuna al-ghada, kashe garin sallah ba za su yi jifa ba, wa min ba'dil ghadi li yawmaini, kashe garin sallah za su yi jifa da rannan da na jiya da ba su yi ba, ma'ana za su rama kenan, kamar yadda bayanin zai zo yadda Imam Malik ya fassara hadisin kenan. Thumma yarmuna yawman nafari, sa'an nan ranan da za a tashi a bar Mina sai su je su yi jifa. Kaga su an sauwake musu kashigarin sallah kenan, ba sai su yi jifa ba. In suka zo kashigarin sallah za su yi jifa na kwana biyu kenan. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عطاء بن أبي رباح أنه سمعه يذكر أنه أرخص للرعاء أن يرموا بالليل. Yace makiyaya su an ba su izini za su iya jifa a cikin dare. Ya kulu fi zamanin awwal, ya ce wannan a zamanin sahabbai ma kenan aka yi wannan abin, waɗanda suke su sahabbai na nan lokacin su aka ba da wannan izinin, kuma ba wanda ya ce wani abu. An fahimta? Qala malikun, yanzu Imamu Malik, Imamu darul hijira, zai fassara wannan hadisin da muka karanta. Tafsirul hadis allazi arkhasa fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ri'ayil ibli fi ta'khir rami al-jimar. Yace hadisin da manzon Allah yayi sassauci ma makiyaya a wajen jifa, fi ma Nura fi ma nazunnu, ya ce abin da muke fahimta kenan, wallahu a'lam. Haka Imamu Malik ya ce, zai fasara ce abin da muke zato, sai ce Allah shi an masani. Annahum yarmuna yawman nahari, za su yi jifa ranar sallah. Fa idza madha al-yawm alladhi yali yawman nahari ramaw min al-ghadi. Fa idza madha al-yawm alladhi yali yawman nahari ramaw min al-ghadi, ma'ana ranar kashi garin sallah ba za su yi jifa ba kenan. An fahimta? Wa zalika yawman nafar al-awwal, ma'ana ranan da za wanda suke gaggawa za su tafi kenan. Fayarmuna lil yawmin allazi madha, sai su yi jifa na kashigarin sallar da ba su yi ba, za su yi sa'an nan su yi na yau da za su yi. Thumma yarmuna li yawmihim zalika li annahu, sai Imam Malik ya ce saboda la yaqdi ahadun shay'an hatta yajiba alaihi, ai ba za a ce mutum ya rama abu ba sai in ya wajaba akan shi. To raman da suka yi shine kashigarin sallah ba su yi ba, to shi da aka ce za su rama kenan. Fa iza wajaba alaihi wa madha kana alqada'u ba'da zalika, fa in ba da lahum an-nafaru faqad faragu. Rana ta biyu ɗin nan wanda yake ta'ajili gaggawa kenan, in sun ga dama shi su tafi. Wa in aqamu ila al-ghadi, in suka cika ranakun kwana ta uku, ramau ma'an nasi yawman nafar al-akhir wa nafaru, ranar zama ta ƙarshe sai su yi jifa tare da mutane, sai su kama hanya su tafi kamar yadda kowa ya kama hanya ya tafi. قال وحدثني عن مالك عن أبي بكر بن نافع عن أبيه أن ابنة أخ لصفية بنت أبي عبيد نفست بالمزدلفة. Wata ‘'yar uwar Safiya ‘yar Abi Ubaid ita ce ta haihu bil Muzdalifa, a Muzdalifa. An dawo daga Arafa, ana Muzdalifa, sai ta haihu. Ba ta haihu ranar Arafa ba, kashi gari, mana an zo Muzdalifa ta haihu, ko cikin dare ko kashi gari dai, kafin a bar Muzdalifa a je Mina, don da ciki da yamma ne za ce bi Arafa. To aka ce bil Muzdalifa, Muzdalifa zai ɗauka, za a iya ɗaukan an iso daga Arafa zuwa Muzdalifa a cikin dare, ko kuwa bayan an kwana kashi gari ya waye, duk lokacin Muzdalifa ne. Duk yadda aka yi dai kafin ranar sallah kenan ta haifu, ko kuwa ko ranar sallah. Fatakhallafat hiya wa Safiya hatta atata Mina, sai suka yi jinkiri ita da Safiya, ba za su iya tafiya ba, gashi ta haihu, sai an tsaya ai gyare-gyare, an kinsa komai ya menene da menene. Sai daga baya suka gama abin da suke yi suka zo Mina. Ba da an garabati shamsu min yawmin nahari, kafin su gama abin da suke yi ranar sallah su zo Mina, rana ta faɗi, ma'ana dare ya shiga kenan. Fa amarahuma Abdullahi bin Umara an tarmiya aljamra. Sai Abdullahi dan Umar ya ce za ku iya zuwa ku yi jifa a cikin dare. Za mu ga fahimtar Imamu Malik. Hina atata wa lam yara alaihi ma shay'an, da suka iso cikin dare ya ce to yanzu kuka iso, yanzu ne lokacin ku, sai ku je ku yi jifa. Amma ba jifa cikin dare, amma su yanzu suka zo, lokacin su kenan. Qala Yahaya, Yahaya ya ce su'ila Malikun amman nasiya jamratan min aljimari. To sai Imam Malik ya kawo fikihu ya hada da wannan don a ga azancin Abdullahi dan Umar. Mutum ne ya manta bai jifa ba fi ba'd ayyamin hatta yumsi, a cikin ranakun da ake jifa bai samu ya jifa ba har dare ya shiga. Qala, sai Imam Malik ce liyarmi ayyi sa'atin zakara min laylin aw nahari. Sai Imam Malik ya ce zai iya jifa duk sa'an da ya tuna cewa akwai jifa a kansa. Me yasa? Yace ai manzo Allah ce man nasiya salata fa waqtuha ina yadhkuruha, ko lokacin ta kenan. To su ma waɗannan sun yi mantuwa ba su yi jifa ba, lokacin da suka tuna din sai su je su yi ko dare ne. Kama yusalli salata idza nasiyaha thumma zakaraha laylan aw naharan. An ga fiqhin Imam Malik ko? Fa in kana zalika ba'da ma sadara wa huwa bi Makka aw ba'da ma yakhruj minha fa alayhi alhadi. In bayan ya fita Makka ne ya tafi, sa'an ya dawo yayi, zai ba da hadaya, saboda an man taraka nuskan falyurik daman. Babul ifada, babin da ya zo na bayanin tawafin ifada. Thumma afidu min haythu afada an-nas. Ranar sallah babban aiki kenan shine tawafin ifada. In ba ka yi tawafin ifada ba, duk abubuwan da kai na yanka, na jifa, na sisiye, za ka samu at-tahallulul asghar. Amma akwai abin da ba za ka yi ba sai ka yi tawafin ifada, shine ka sadu da mace ko kuwa ka shafa turare. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع وعبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب خطب الناس بعرفة. سيدنا عمر يما متاني خطبة عرفة وعلمهم أمر الحج, يسند سو يند أيكن حج يكي. وقال لهم فيما قال, يفدا مسو أتشكين أبن يفدا مسو إذا جئتم منا, إن كوكزو منا، فمن رمى الجمرة فقد حل له ما حرم عليه على الحاج إلا النساء والطيب. Kuna shigowa Mina, duk wanda ya jifa to yayi tahallulul asgar kenan, komai ya halatta mishi, sai dai ba zai shafa turare ba, ba zai sadu da iyalansa ba. La yamassa ahadun nisa'an wala tiban hatta yatufa bil baiti. In kai tawafil ifada to shikenan kai at-tahallul akbar kenan, komai ya halatta kenan abin da da aka haramta maka kafin ka zo kai tawafi. An fahimci fikin Sayyidina Umar ko? قال وحدثني عن مالك عن نافع وعبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر ابن الخطاب أن عمر بن الخطاب قال، يتي سيدنا عمر يتي من رمى الجمرة، duk wanda ya jifa, Thumma halaka, sa'an nan yayi aski ko sisi, au qassara wa nahara hadiyan, ya yanka layya ko yayi suka ko ya yanka hadayarsa. In kana ma'ahu faqad halla ma haruma alaihi, to yayi at-tahallul al-asghar, illa an-nisa wat-tiba. Sai dai abu biyu ne ba zai iya yi ba, ba shi da ikon yin wannan tahallulin, bai kai kansu ba, ba zai sadu da iyalansa ba, ba zai shafa turare ba, hatta ya tufa bil baiti, har sai yayi tawafin ifada. Babu dukhulil ha'idi makkata, babin da ya zo na mace mai haila ta shiga Makka. Mace mai haila za ta shiga Makka. Matan Makka ba suna haila ba, ina suke tafiya? Za ta shiga Makka, amma ba za ta yi tawafin ɗakin Ka'aba ba. In ta kama za ta iya yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, don shi ba a yi masa sharaɗin tsarki ba. Imam Maliki ne tsananta, ya ce in mutum ya yi ba tsarki ya yi, amma kada ya gangancin haka. To mace mai haila ya za ta yi in ta shigo Makka, ta zo ga tawafil kudumi ko tawafil ifada? قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت، an karbo daga Nana Aisha uwar mu'minai, ita ta ce: kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ama hajjatil wada, shekaran da aka yi hajjin bankwana mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ahlalna bi umratin, sai muka ɗauki haraman umra, labbaika Allahumma labbaika umratan. In an je an gama umra kuma yawmat tarwiya ce labbaika Allahumma labbaika hajjan. Wanda ya tamattu'i kenan, wanda ya kirani kuma sai ya ɗauke su baki ɗaya, amma sai wanda ya koro hadaya, zalika liman wanda ya koro hadaya. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu: man kana ma'ahu hadiyun, duk wanda ke tare da hadaya, falyuhlil bil hajji ma'al umra, ya ɗauki haraman hajji da umra, labbaika Allahumma labbaika umratan mutamatti'an biha ila al-hajj. Thumma la yahillu hatta yahilla minhuma jami'an. Wanda ya koro hada yayi qirani kenan, ba zai kwance kayansa ba har sai ranar sallah ya ji yayi tawafi. Qalat, الضمير يرجع إلى من؟ إلى عائشة رضي الله عنها. قالت تجي: فقدمت مكة وأنا حائض. Tace sai na iso Makka alhalin kasancewa na kuma ina cikin haila. Falam atuf bil baiti, to ba za ta iya yin tawafi ba kenan. Tace ban yi tawafi ba, wala baina Safa wal Marwa, kuma bai balle in sa'ayi, bai yi tawafi balle da yi sa'ayi. Fashakautu zalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tace sai na faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga halin da nake ciki, yaya zan yi? Ni gashi na shigo ina haila, kuma ban iya ban yi tawafi ba balle da sa'ayi. To yaya umra, ina umra, ya zan yi umra kenan? Babu zancen umra kenan. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata fatawa ya ce: unqudi ra'saki wamtashiti, ki kwance kanki, ki taje gashin kanki, mana ki warware wannan umran, babu ita. Wa ahilli bil hajji wa da'il umra. In aka zo ranar hajji kice labbaika Allahumma labbaika hajjan, umra ta san baki da umra kenan, umra ta wuce ki, dan baki tawafi ba balle ki sa'ayi, babu zancen umra kenan, ki hakura da hajji. Qalat, tace fa fa'altu, sai ta yi abin da manzon Allah ya ce mata ta yi. Falamma qadayna al-hajja, tace da aka gama aikin hajji, to kowa za shi da umra da hajji, ita za ta koma da hajji kada ba umra, kowa ya ci riba biyu, ita ɗaya kenan sanadiyan a haila da take ciki. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, tace arsalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma'a Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq. Shi manzon Allah ce kai Abdurrahman, ka zo ka je da ita at-Tan'im, ka je ta ɗauko haraman umra, ta zo ta yi umra. In ta yi umra bayan hajji, ta yi hajji sa'an nan ta yi umra, su sun yi tamattu'i ko qirani, sun tsira da hajji da umra, ita ma yanzu za ta tsira da hajji da umra kenan. Magana ta kare kenan ko?
Ce Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq, ita kuma Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq, ko wanta ko kaninta. Ila Tan'im fa'atamartu, tace sai na je na yi umra. Asalin yin umra daga Tan'im kenan bayan aikin hajji. Faƙala haza makanu umratiki, sai ce wannan shine umuran da kika rasa farko din, gashi kin same ta ƙarshe. An fahimta? Ma'ana ashe ya halatta bayan mutum ya gama aikin hajji zai iya zuwa Tan'im ya yi umra, ko bai halatta ba? Umra ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. To sai mutane na cewa ya halatta in mutum ya je hajji ya yi umra, yana da dama ya ta tawafi ko kullum sai je Tan'im ya zo ya yi umra, kullum sai Tan'im ya zo ya yi umra. Umrar ta yi ko ba ta yi ba? Eh? Yaya aka ji? Ma'ana kullum ya je ya yi umra ya dawo, kullum ya je ya yi umra ya dawo. Eh? A bayani abinda aka ce ya fi ma wanda ya je aikin haji ko umra ya yawaita tawafi. To amma in mutum ya ce ya je ya yi umra yau ya dawo, gobe ya je Tan'imi ya dawo ya zo ya yi umra, jibi kafin ya taso ya yi umra sau 10, ya za ka yi da shi? Sai ka ce umrarsa ba ta yi ba? Ko umrar ta yi? Eh? Wannan ɓangaren umrar sun yi ko ba su yi ba? Ya muryar ta je kasa da yawa? Umrar sun yi ko ba su yi ba? Ya aka yi? Eh?
Ana gudun a ce ta yi kuma kar a tambayi dalili.
Eh? Eh. Ta yi ne saboda me? Wace irin larura? A'a, ai ba shi ne ya sa ta yi umuran ba. Shi ya soke mata wancan umura ce ta farko, abin da ya hana ta kenan. Ko hailan ya sa ta yi umuran ƙarshe? An ga aikin hajji, ai aikin hajji. To amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ta izini da dan uwanta su je Tan'imi ta ɗauko labbaika Allahumma labbaika umratan. Ta zo ta yi umra bayan ta yi aikin hajji. To shi ta ma ta samu hajji da umra kenan, yadda kowa ya samu aikin hajji da umra. To asalin mashru'iyyan yin umra bayan aikin hajji kenan daga Tan'im. Alaysa kazalik? To she mutane suka samu garabasa. Asali shine wanda ya aikin hajji ko umra yana da dama a cikin Makka ya yawaita yin tawafi, abin da aka sani kenan. To sai mutum ya ce tun da ya halatta a yi umra bayan hajji, shi ma kullum sai je Tan'im ya yi umra kafin kwana 10 ya gama zaman sheta su, ya yi umra sau 10 kenan. Ya yi ma kansa, ya yi ma wane, ya yi ma wacce, ko ya yi ma kansa sau nawa. Ba ka da hujjar da za ka ce umararsa ba ta yi ba, sai dai ka ce bai kamata ba. Ko kana da hujja qat'an cewa umarar ba ta yi ba? Jin, eh? Ya yi mai? In ji wa ya ce ya yi bid'a? Eh?
Saboda jahilai wanda ba su san hakan ba, sai su ɗauka ko wani abu ne na wajibi da ko bai sha kai sai haka.
A'a, ba wanda zai ɗauka wajibi ne. Ba aka ce ya samu dama sai ya je ya yi, wa zai ɗauka wajibi ne ya je ya umra ɗin? Duk masu zuwa aikin umra, masu zuwa aikin haji, kowa da abin da yake ya fahimta shi ya je yana yi. Kana zaune, mutum yana Maka zai bugo ma waya, malam me ya hukuncin kaza, me ya hukuncin kaza, ka tambaya ma daga cikin Makka ga malamai ga kowa da kowa. Shi yasa ba ka da hujjar da zaka ce umrarsa ba ta yi ba, sai dai ka ce bai kamata ba. Amma ka ce umararsa ba ta yi ba, mecece hujjarka? Eh? Umararsa ta yi, ya yi koyi da Nana Aisha, ko bai yi ba? Eh? Wa ita, to, wai Nana Aisha ai ita su ɗaya ta yi. Ina Nana Aisha ke zama? Madina. Kullum ta ce za ta zo umara, za a iya kawo ta ta yi umara. Kai kuwa ka dawo Najeriya, watakila sai ranar kiyama za ka ga kuma umara. Eh. Eh. Faƙala allazina ahallu, بالعمرة بالبيت وبين الصفا والمروة، فطاف الذين أحلوا بالعمرة بالبيت وبين الصفا والعمرة. Wanda suka yi ɗauki umra sai suka yi tawafi tsakanin Safa da Marwa, suka yi tawafi, suka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Thumma hallu minha, tunda sun ɗauko umra ne da suka yi tawafil qudumi sai suka yi sa'ayi, to shikenan sai su kwance umra in ba kirani suka yi ba. Thumma tafu tawafan akhara, sa'an nan suka sake yin wani tawafi ba da an raja'u min Mina li hajjihim, bayan an dawo daga Mina ranar sallah kenan. Wa amma allazina kanu ahallu bil hajji, waɗanda suka yi hajji kadai, labbaika allahumma labbaika hajjan, aw jam'ul hajja wal umra, ko suka hada aikin hajji da umra, fa inna ma tafu tawafan wahidan, tawafi ɗaya ya wadatar ba hajji da umra din. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة بمثل ذلك. قال وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة أنها قالت، نانا عائشة الله كرمت داتتي، قدمت مكة وأنا حائض، تتي نائس مكة الحال كسنتي وأنا إنا cikin haila, falam atuf bil baiti, tace ban yi tawafi ba, wala baina Safa wal Marwa, haka ban yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa rashin tsarki baya hana ayi, amma yaushe ake yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa? Sai an yi tawafi. Alaysa kazalik? Fashakautu zalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala if'ali ma yaf'alu al-hajj ghairi an la tatufi bil baiti. Sai manzo Allah ce if'ali ma yaf'alu al-hajj غير أن لا تطوفي بالبيت ولا بين الصفا والمروة حتى تطهري. افعلي ما يفعل الحاج، tace tana haila ba ta yi tawafi ba. Shi manzo Allah ce if'ali, wai mai kenan? Ma yaf'alu al-hajj, eh, duk abin da mai aikin hajji yake yi. Wani ayyuka mai aikin hajji mai yake yi? Eh, aha, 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 aha. Zai sa yi tsakanin Safa da Marwa ko? Dawa ai saboda ba za ka yi sa'ayi ba sai ka yi tawafi. Eh, if'ali ma yaf'alu al-hajj, ma'ana abin da yake wajibi akan Alhaji ya aikata, ko a'a abin da duk Alhaji ya ga daman zai ya samu lada zai yi, ya shiga cikin ma yaf'alu al-hajj, ya shiga. To akan haka za ta karanta Alkur'ani kenan. Me Hajj ba zai zauna ya ɗauki Alkur'ani ya karatu ba don ya samu lada ba? Ya shiga ciki? Eh eh eh. قال مالك في المرأة التي تحل بالعمرة ثم تدخل مكة موافية للحج وهي حائض. إمام مالك يتي mace ta ɗau labbaika Allahumma labbaika umratan sai ta shigo maka tana al'ada, la tastati'u at-tawafa bil bait, ba za ta iya yin tawafi ba. Innaha idza khashiyat al-fawata, in ta ji tsoron kar aiki ya ƙwace mata, ahallat bil hajji wa ahadat, sai ta ce labbaika Allahumma labbaika hajjan, amma za ta ba da hadaya. Wa kanat misla man qarana al Hajj wal umra, ta zamo kaman wanda ya hada yayi qirani kenan. Wa ajza anha tawafun wahidun, tawafi ɗaya ya ishe ta. Wal mar'atu al ha'idu idza kanat qad tafat bil baiti wa sallat, ya ce mace mai haila in ta yi tawafil ifada, ta yi sallah, ai nafilan da ake bayan tawafi, raka'a ta yi tawafi kenan, qabla an tahida, wannan duk ta yi su ta gama kafin al'adar ta zo mata. Fa innaha tas'a bayna Safa wal Marwa, Sai ta je ta yi sa'ayi da hailar nata, wa taqifu bi Arafa wal Muzdalifa wa tarmi aljimara, ghaira annaha la tufidu, sai dai ba za ta yi tawafil ifada ba hatta ta tura min haidatiha, sai ta tsarkaka daga hailanta. An fahimci wannan matsalar? Babu ifadatil haidi, waito ifada, tawafil ifada na mace mai haila yayi za ta yi? قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أن صفية بنت هيي حاضت، صفية إر هيي هيلا، فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم، سيتفدى بمنزل الله صلى الله عليه وسلم قال da take ciki. فقال، sai manzo Allah ce ahabisatuna hi, hana mu tafiya za ta yi tunda haila ta zo mata, ai dole mu jira ta sai ta yi tawafil ifada. Faqila, sai aka ce innaha qad afadat, aka ce ai tabbas ta yi tawafil ifada sannan haila ta zo mata. Faqala fala idan, ai ba za ta hana mu tafiya ba kenan. Ina ma na wannan magana za mu iya tafiya, ita ba lallai sai tawafil wada'i ba. Ala eh ban ji ba?
Wannan bayanin ƙara mai shi malam. An yi bayani a cikin abin a cikin misali kan cewa matan da suke samun kansu a irin wannan saboda tawafin bankwana. To ana ƙara fito da matsalar gashi an samu waraka.
قال وحدثني عن مالك عن عبد الله بن ابي بكر بن حزم عن ابيه عن عمرة بنت عبد الرحمن أن عائشة أم المؤمنين أنها قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم، نانا عائشة الله كرمت يدا تفدى منزون الله صلى الله عليه وسلم سيتشي يا رسول الله، يا منزون الله صلى الله عليه وسلم، إن صفية بنت هيي قد حاضت. يا منزون الله تبس صفية إر هيي تبس تاي هيلا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلها تحبسنا. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za ta hana mu tafiya kenan, tunda in ba ta yi tawafil ifada ba, ba za mu iya dagawa ba, sai mun jira ta har ta yi tawafil ifada. An fahimta? Alam takun tafat ma'a kunna bil bait? Sannan sai manzo Allah ce a ba ta yi tawafil ifada tare da ku ba. Qulna, sai matan suka ce bala, suka ce eh ta yi tawafil ifada tare da mu. Qala fakhrujna, ya ce to ku kama hanya, tunda an yi tawafil ifada a lokacin ai shine tawafil ifada, shine ma'ana tawafin ban kwana, shine ƙarshen tawafin da zaka yi kamar Makka, shine tawafil wada'i kenan. Alaysa kadhalik? Qala wa haddathani an Malik an Abi Rijal Muhammad bin Abd الرحمن عن عمرة بنت عبد الرحمن أن عائشة أم المؤمنين كانت إذا حجت. نانا عائشة الله كرمت يدا انت يحج تاري ماتا ومعها نساء تخاف أن يهضن، تنا تاري تارم ماتا تنا tsoron kar haila ta zo musu kafin su yi tawafil ifada. Ranar sallah maza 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 sai ta ce kowa ta je ta yi tawafil ifada, sa'an nan a dawo Mina. Duk wanda haila ta same ta ba za ta hana mu tafiya ba kenan. An ga fikihun ta ko? Takhafu an yahidna qaddamathunna yawm an-nahri fa afadna. Ranar sallah sai ta ce ta gabatar da su maza maza, kowa ta je ta yi tawafi ta dawo. Fa in hidna ba'da zalika lam tantazirhunna. Bayan sun yi tawafil ifada suka dawo, to duk wacce haila ta zo ba shi ta tsaya ta jira ta gama ta je ta yi tawafi ba, ta yi tawafil ifada. Wani tawafi ya saura mata? Tawafil wada. Fatanfiru bihinna, sai ta tafi da su, tun da kun yi tawafil ifada, duk wacce haila ta zo mata ba za ta tsare mu ba, za ta hana mu tafiya ba, sai a koma Madina. Wa hunna huyyadun idza kunna qad afadda. Matukan sun yi tawafil ifada, haila ba zai sa a jira sai sun gama aje a yi tawafil wada'i ba. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر صفية بنت هيي فقيل لها له أنها قد هاضت. Aka ce Safiya bint Huyay tana cikin haila. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la'allaha habisatuna, sai manzo Allah ce za ta tsare mu kenan, ba za mu iya tafiya ba sai mun jira ta hatta gama haidanta ta yi tawafil ifada, sa'an nan mu samu tafiya. Faqalu, sai suka ce ya Rasulullah innaha qad tafat. Suka ce ya manzo Allah, ai tabbas ta yi tawafil ifada. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala idan, ashe ba za ta hana mu tafiya ba tunda ta yi tawafil ifada. Qala Malik, qala Hisham, qala Urwa, qalat Aisha wa nahnu nadhkuru dhalika falam yuqaddim. To Nana Aisha ta ce suna tattaunawa, sai aka ce falima yuqaddimu an-nas nisa'ahum in kana zalika la yanfa'uhunna. Sai aka ce to me in ya zama na gabatar da mata ɗin su je in ba shi da wani amfani, me yasa ake gabatar da su? Mana ana so a soke mazhabin Nana Aisha kenan. An fahimta? Nana Aisha ta tafo da taron mata ranar sallah, me take faɗa musu? Maza maza kowa ta je ta yi tawafil ifada kafin hailar ta ya zo. Shi aka ce to me amfanin gabatar da mata ne ma a ce ranar sallah gaba? Shaida na Aisha ta ce walau kana allazi yaquluna, da a ce fadar da suke ba shi da wani amfani din, la asbaha bi minan aktharu min 6000 imra'atin ha'idun kullahunna qad afadna. Yace da ba shi da amfani, to ai da mutum mata 60,000 za su waye gari ba su yi tawafil ifada ba rannan, za dole mazajen su jira su kenan. Amma tunda yana da amfani sun riga sun yi tawafi, shi kenan amfanin mazhabin na Aisha ta hana wannan jinkiri da za a samu. Shi yasa ta yi wannan hikima, ranar sallah sai ta gabatar da su ta ce ke kowa ta je ta yi tawafil ifada. An fahimce ta? Eh? An taimaki kowa, ai fikihu kenan. Alfikihu fahimuddin. Nana Aisha faqihatu, muhaddithatun, mufassiratun, tabibatun wa habibatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Me ya rage mata? Me Nana Aisha ta rasa duniyar nan? Duk wanda ke tare da Allah, Allah yana tare da shi, bai rasa komai ba duniyar nan. Duk wanda Allah ba shi tare da shi, duk abin da ya tara yayi khasara, khasara yayi. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه أن أبا سلمة ابن عبد الرحمن أخبره أن أم سليم بنت ملحان استفتت رسول الله صلى الله عليه وسلم وحاضت أو ولدت. Wannan baiwa Allah ta tambayi manzo Allah ta yi haila ko kuwa ta haihu. Ba da ma afadat yawman nahari, bayan ta yi tawafil ifada ranar sallah sai ta yi haila ko ta haihu, sai ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa azina laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa kharajat. Sai manzo Allah ya ce mata me? Ki koma Najeriya ki, ki koma Madinan ki, ki tafi inda zaki tafi, tun da ki abin da yake da ƙarfi din tawafil ifada kin yi, ba shi kenan ba. Qala Malik, Imam Malik ya ce wal mar'atu tahidu bi Minan tuqimu hatta tatufa bil mace haila ya zo mata tana Mina ba ta yi tawafil ifada ba, za ta zauna har sai ta ya samu ta yi tsarkaka ta je ta yi tawafil ifada. La budda laha min zalika, ya ce lallai ne wannan babu wani uzuri. Wa in kanat kad afadat, to in ta kasance ta yi tawafil ifada sannan haila ta zo mata, fa hadat ba'da al ifada, ta yi haila bayan tawafil ifada, faltansarif ila baladiha, faltansarif ila baladiha. Wai mai kenan?
To in ka zama cikin masu wa'azin alhazai suka ce to gashi nan ba ta yi tawafil wada'i ba, ga kuma tana haila, jirgin su kuma zai tashi, sai ka ce mata me? Eh? Eh? Ta tafi. To in ba ta yi tawafil ifada ba fa, ga jirgin su zai tashi, ya za ta yi? Eh? Fa innahu qad balagana fi dhalika rukhsatan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lil ha'id. Ai kaji ko? An samu sassauci daga manzon Allah dangane da mace mai haila, in dai ta yi tawafil ifada ta kama hanyar garin su. Wa qala, to sai ce wa in hadatil mar'atu bi Minan, in mace ta yi haila a Mina qabla an tufida, kafin ta yi tawafil ifada, to ya za a yi kenan? Fa inna kariyaha yuhbasu alaiha akthara mimma yahbisu an-nisaa ad-dam. Ba ta yi tawafil ifada ba a Mina, haila ya zo mata. Fa inna kariya alkariyu, masu ba da hayan abar hawa, rakumi, ikira kenan. Za a ba, zan haya rakuminka ka je da ni haka muka kwana kaza, zan biya kaza. To kwana 10, kwana 20, kwana nawa ne? To sai aka samu wannan larura, sai ce fa inna kariyaha yubasu alaiha. Wanda yake da abin jirgin nasu, sha ce jirgin ya tsaya har sai ta gama, ko motar ta tsaya har sai ta gama, ko mai jan rakumin wanda ya ba da haya, hayarsa kwana 10 ne, gashi ba ta yi tsarki ba, balle ta yi tawafi ifada, sai ta koma gida, hajji bai yi ba. Ya ce to za a tsare shi ya tsaya har kwana 15, saboda in ana son a samu tabbas, shi ya ce akthara mimma yahbisu nisaa addamu. Kam akthar muddatil haid? Suka ce kwana 15. To sai a jira shi, a tsare shi, dole ka jira ta. To yaya za a yi? Alkawarin mu kwana 10 ne, zan kawo ta ta yi aikin hajjin koma da ita, na ba ta haya ta biya. To gashi zan kara wa'yansu kwana 10 ko kwana 15, aka ce dole a tsaye tsaya dole, don ba zai koma da ita ba, hajji bai cika ba. To ita kuma za ta kara masa nauyin kwanaki, ya za a yi? Sai ta kara kuɗi ko za a tilasta mishi shi ya yi haƙuri? Eh? Za ta kara kuɗi saboda me? Tun farko ai bata san wannan larurar zai kama ta ba, da shi ma ya sani ai da sai ai yarjejeniya. Za a tilasta shi ya tsaya sai ta gama ya tafi da ita, in ba kamar ya ɗauki abin sai ya tafi, ya za ta yi? Shi ma ai bai gama aikinsa ba kenan, zuwa ne da dawowa. To ta zo shi wannan larura ta same ta, ya ce dole ka jira ta har sai ta gama haila. Jinin yake daukewa, a jira yau har kwana 15. In yake ɗaukewa kwana 15, shine sai a tashi daga hukuncin jinin haila zuwa mai istihada. To shi kenan sai ta je ta yi tawafinta, sai ka kama abin hawan ku koma gida. To yanzu matsalar ta zo da sauƙi, ba rakumi za ka haya ba, jirgi ne ko mota. To sai a je a yi yarjejeniya, amir alhajj na garin, jirgi na farko take gashi zai tashi, to sai a nemi wata a saka ita, a ce mata jirgi ta biyu ko ta uku, jirgi na biyu ko na uku. Lokacin da ya tsayi tsarki ta gama, sai a saka ta jirgi ko mota ko a bar hawar da zai koma da ita. To sai dai in ana son a yi adalci, wannan da ya ba da hayar rakuminsa kwana kaza, gashi an zo ba ta da tsarkin da za ta yi tawafil ifada, balle hajjin ta cika ta koma, sai ta koma hajji bai cika ba, dole ta jira sai ta yi tawafi. Shi yasa ya ce yuhbasu kariyuha, fa inna kariyaha yuhbasu alaiha. Ma ma'ana yuhbasu alaiha? Za a tsare shi dole, yuhbasu alaiha dole kenan ya tsaya. Sai ya ɗauki abin sai tafi ya barta cikin halaka, kafin ta gama kowa ya tafi, ya za ta yi? Ta kama hanya ita kadai. Yuhbasu alaiha, dole za a tsare shi sai ta gama hailanta, ta yi tawafi, sa'an nan su dawo. To yuhbasu alaiha, Imam Malik bai bayyana nan za ta kara mishi kuɗi ne ko shari'a ce za ta tilasta mishi shi ma ya haƙuri, ta ma larura ce ta kama shi, ya za a yi? Eh? Wace hukuma? Abu ne a eh me ke nuna cewa Amirul Hajji zai biya a nan? Tilasta masa da aka yi ɗin, Dole ai sai aikin hajjinta ya cika to ya koma da ita. In ya to in ba tilasta mishi ba sai ya ɗauki dabban sai tafi, sai a barta ta zauna kwana 15, kowa ya gama aikin hajji ya tafi, sannan ta gama ita kadai hanya tirya tirya za ta Madina? Eh? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba? To ya za a yi? Shi mai abin haya ɗin me ya rasa? Ya yi hasara ne? Eh? A yanzu kana zancen hukuma ne, saboda al'amari duka ya dawo hannun hukuma. Lokacin ai ba zancen hukuma ba ne. Eh. Ya za a yi? Eh? Maslaha za a yi? Eh? A ba zai hana ba. Ba zai hana ba. A shi ma ai ya san haila wani abu ne da Allah ya jarrabi mata da shi. So suke yi? Ba so suke yi ba. An fahimta? Ya kama ne, ta kama ne ya zama musu dole suka hakura ko? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام.